A Sheikh, ma babban makasudin kawo ziyarar mu a wannan makaranta ta mai albarka, mun zo ne da tambayoyi akalla guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku haka.
Na'am.
Tambayo na farko, shin me zaka iya kira kai ko kuma me zaka cewa kai a bisa makarantunmu musamman na allo, wanda za mu ga ana yana ƙoƙarin taɓarɓarewa aka san a shekarun baya?
Gaskiya.
Shin wani irin kira za ka yi a bisa wannan zamanin muka shigo a cikin wanda za ka makarantun allo musamman na mabiya da Qur'ani zalla, za ga al'amuran kullum dai sai ci ba ke cewa ba wa samun ci gaba? Shin wani irin kira za ka kan wannan abu?
Gaskiya ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
No.
Wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A bayan gaisuwa tattare da sallama irin ta addinin Islama, a Dr. Ismail, muna yi maka barka da zuwa a wannan makaranta ta mai albarka. Kuma kafin mu ci gaba da abin da ya kawo ka, muna yi maka addu'a da fatan alkhairi a wannan gida na TV naka. Allah ya ƙara masa albarka.
Amin.
Allah kuma ya ƙara masa ɗaukaka. Kai kuma Allah ya ƙara maka lafiya na wannan aiki. Allah kuma ya ƙara mana imani, ya ƙara ɗaukaka mana wannan hanya ta Alƙur'ani.
Allahumma.
A dukkan masoya Alƙur'ani a duk inda suke a faɗin duniya, mazan mu da mata, to Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara taimaka mana a cikin wannan aiki.
Amin.
Sannan kuma muna addu'a ga dukkan maƙiya Alƙur'ani, to Allah kai ka san yadda za ka yi mana da su, wanda za su gane Allah ka ganar da su, wanda ba za su gane ba Allah ka mana maganin su.
Allahumma.
A Malam Ismail, ka taɓo mini abin da yake mini ƙaiƙayi. A kai bayanin cewa makarantunmu na allo. To Malam Ismail, wannan makarantu na allo, duk wani ɗan uwa ko mai girmansa in ka gan shi yana zagayawa a duniya, kama tun daga kan su Shek Malam Usman Ɗangungu zuwa su Alasar Lamido, zuwa dukkan su, zuwa su Yahaya Musussuka, zuwa Malam Idris Rijiyar Zaki abin da ya ƙasa, dukkan su suna alfahari da karatun allo, domin sun yi karatun allo.
Gaskiya ne.
Eh, da shi ne kuma aka kai nan inda aka kai ɗin, kuma da shi ake buƙata a kai inda ake so a kai.
Na'am, gaskiya ne.
Karatun allo shi ne, Malam Ismail, ginshiki na addinin mu a ɓangaren mu, musamman a irin al'adar mu ta Hausa a nan arewacin Najeriya. Domin duk wanda ya taso a shekara 40 da ya wuce, zai wahala ka ga mutum ya rayu kaga an ci ba a kai shi makarantar allo ba.
Gaskiya ne wannan.
Za ka gan shi an kai shi makarantar allo. Kuma malaman nan masu karantar da karatun allon nan, to sun tsaya tsayin daka, sun ɗauki abun suna yin shi aikin Allah suke.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah suna ƙoƙari, har yanzu ba a ce ba sa yi ba, waɗanda suka yi baya, amma dai sun fi na yanzu.
Gaskiya ne.
To sai ka ce mini musamman ‘yan uwa mabiya littafin Allah Alƙur'ani makarantunsu. To Malam Ismail, duk wanda ka gan shi, musamman mu irin yanzu kamar ni da kake gani na. A tun ina ɗan ƙarami da aka ɗauko ni daga gaban iyayena aka kai ni wajen malami. Farko dai Maiduguri aka kai ni. Da na dawo daga Maiduguri ba inda aka kai ni sai Gadar Gayan. Ka san a ɗan uwa gaba ɗaya a irin da su ne kamar mu a wurin mu Gadan Gayan ita ce kamar jami'a ta fassara Alƙur'ani.
Sosai ma kuwa. Gaskiya ne wannan.
Duk wanda ya taso in dai ɗan shekara 40 ne, za ka ji ya ce maka ya je Gadar Gayan ko Fanturawa, jihar Kaduna ke, karamar hukumar Igabi.
Na'am. Gaskiya ne.
To ya zauna saboda akwai malamai a nan wanda suke koya ma mutane fassara Alƙur'ani. Su wannan malamai abin da suka ƙure da shi ma, Ismail, wato duk yaron da aka kawo masu tun daga kan ɗan shekara 7, to don suka fara koya ma karatun Alƙur'ani, to kuma za a dinga koya maka fassara Alƙur'ani.
A haɗe kenan duka.
A haɗe ne ma, Ismail. Za ka samu mutum a lokacin da wani ma zai yi izu 10 na allo, to kuma ya kai izu 30 na fassara Ƙur'ani.
Akasin na yanzu kenan.
Akasin na yanzu. Kaga yanzu ba haka bane.
A ba haka bane gaskiya.
Za ka samu malami ya zauna, idan ya karantar da almajirai baƙin Alƙur'ani, to kuma zai koya musu fassara Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma mu a tafiyar mu ta Alƙur'ani, Malam Ismail, aƙidan mu kakaf.
Tana ƙarƙashin fassarar Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Idan baka san fassarar Alƙur'ani ba, babu yadda za ka yi ka san aƙidar Alƙur'ani.
A babu.
To mu tun kafin mu balaga muka san menene gaskiyan abin da ake addini da shi. Alƙur'ani. Shi yasa muka riƙe Alƙur'ani tun muna yara. Ni a lokacin da na yi izu 10 na allo, to a lokacin na waye gari na masu kusa sauka. Ina yin izu 15 to na sauka a fassara. Kuma dama wani iko na Allah, idan suka na koya mana fassarar nan, ko da izun kaɗai ne za su ce ka zo kai wa'azi. Domin ba na mantawa izu na ɗaya na fara yin wa'azi. Kuma na fara yin wa'azin nan tun mulkin baban gida ne na fara yin wa'azi. Kuma Allah da ikonsa har yau da ba daina ba.
Ana kan yi.
Ana yi. Tun ana yi fa karatun ba ana yi fa ana jin tsoro, har aka waye gari kuma ba a fa tsoron uban kowa, yi ake yi. To kaga Malam Ismaila, yanzu abu ya taɓarɓare.
Gaskiya ne.
Wancan malaman da suke da wancan ƙoƙarin suke yin abu don Allah, to kamar ƙarfinsu ya ƙare, wasu kuma ma sun koma ga Allah. To menene kuma ya hana yanzu a samu wasu su dasa? Domin duk abin da ka gani ana yi, ana samun matasa su taso su kama shi.
Ƙwarai kuwa.
To me yanzu ya hana wannan abin ya tasiri? To abin da ya hana ya tasiri yanzu, hanyar ba ta samun taimako ne.
Ba ta samun taimako.
Ba ta samun taimakon bayan Allah. Aikin an ce na Allah ne. Kuma an zo an karantar da kai, za ka sami ma Ismaila kamar ni kamar kai. Mun zauna wajen malami tun muna almajirai ƙanana. Yake kokowa da mu baƙi da fassara, amma mun yi karatu mun waye gari wani ya tafi ya ja ya arziki, amma ya manta da wannan makaranta, ba zai ma koma je gani ake a ciki. Kaga ma Ismaila, ba wai sai iyayen yara ne kaɗai ya kamata su taimaki wannan makaranta ba.
Gaskiya ne.
Ka yi karatu a cikinta, ka san amfaninta ko? To me zai hana in kai arziki ka koma makarantar ka taimaka mata?
Gaskiya ne.
To idan da za a ce almajiran da suka yi kuɗi a ciki za su je su taimaka, iyayen da suka kai yara za su taimaka, to wannan makaranta za ta rushe?
A har abada ba za ta rushe.
To sai ka tashi a makarantar sai ka ga malam rigar da zai sa tana so ta gagare shi. Abincin da zai ci a gida, in na sai ko an ce malam ya kawo kuɗin cefane, malam ya ga yana so sa kwarkwata, sai ya ce aje yana zuwa, kuma a cikin gidan ma ba komai. To kai kuma almajiri kana kallo, gobe ka yi sha'awan wannan makarantar?
A har abada. Zai.
To wannan malam Sama'ila shi ya karya wannan hanya. To amma kuma akwai wasu malaman a cikin tafiyar tamu, su tun a baya ba haka tafiyar su take ba, su tun a baya sun bambanta da kuma irin tamu tafiyar, amma hanya ɗaya ce. Duk Ƙur'ani.
Hanya ɗaya ce. Amma sun bambanta.
Amma sun bambanta. Saboda su Malam Ismail, bayan an karantar da kai a karanci ga yadda Allah ce ka yi, to akwai kuma bayani na cewa sai ka aikata. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, to wa zakihim. Za a tsarkake su kuma a nuna musu ga fa aikin A aikace.
Aikace.
Domin wannan makarantu abin da muka sani, sallar asuba sai ka ba malam sadaka. Sallar azhar za ka ba malam sadaka. La'asar za ka kawo sadaka. Sannan kuma duk sati ana bayani a makarantun abin da za a haɗa a ba malam ya ci abinci. Za ka wayi gari kai dai a almajirai za ka daɗe baka ga malamai masu jin daɗi irinsu ba. Ba za su rasa sutura ba, ba za su rasa abinci ba, za ga anguwar gaba ɗaya ma gidajen da almajiransu suke sun sai kawai. To sai dai matsalar, sai aka samu matsalar su a cikin tafiyar tasu akwai takura ma almajiran. Ka gane?
Akwai tilasti.
Akwai tilas. Mu kuma malamanmu ba tilastawa, sai a karantar da kai abun sai a ƙyale ka, za ga mai hankalinka. Sai aka waye gari to su ko mutane suka zama ba su da hankali. Ba za su iya taimaka ma malaman nasu. To kaga wannan abun batan basira ne. Domin duk wanda ya tashi ga hanya, wani ko ba dan Allah ba zai shiga wannan aikin ne ba don ya ce sha.
Gaskiya ne sosai ma kuwa.
Akwai hanyar da mutum yake shiganta wai don ya ce sha ne ba.
Sosai ma.
Ba ma wai don Allah ba. To sai aka waye gari aka ce wannan aikin Allah ne, kuma in kana yi zaka ci. To sai aka waye gari kuma babu taimako a cikin ta gaba.
Kowane ɓangare.
Ta kowane ɓangare. Yanzu za ka haɗa malaman ɗariƙa da na izala da na shi'a da na alƙur'ani ka ce duk taimakon ɗaya?
Ba haɗi gaskiya.
Ko a masallacin kuma sun sha bamban.
Yanzu ma Ismail, ka gani da kai maganar masallatai, ka kalla ka gani. Kalli yanwa mafi majority har yau ba a shaguna wasu suke sallah.
Sai mako su suka fi yawa.
Ka je anguwa guda da ƴan uwa da komai, wai sai ka je ka samu wai shago ne, malami ne ɗan almajirai da shago da ƴan rumfa, wai ba masallaci. Wanda yake kuma masallacin nan aya ce ta Allah ya ce a gina shi.
Kuma ko da an gina masallacin ba kula, yanzu ka duba masallacin Bacira.
To ka duba ka gani yanzu ba ka masallaci na Kano wanda za a ce a jihar Kano, in ka shigo Kano irin Kano wani ma zama duk wani mutum da yake furan imani da Qur'anin nan fa tun a da, to bayan nan Kano za a samu nan ne tushe.
Masallaci na Gaskiya ne.
Amma kuma yau masallacin Juma'a na mabiya Alqur'ani ƙwaya ɗaya tallin tal. To ma Ismail, wai yanzu masallatai ma iya Kano gabaki ɗaya na ƴan uwa mabiya Qur'ani, banda ma na Baciran da aka bashi, wai kai a iya tunaninka kwana nawa ne?
To sai biyar wanda duk na sani.
To kuma akwai anguwar da ba ƴan wani?
A babu gaskiya.
To ya haka?
Abin tambaya.
Ɗakin da za a zauna ku yi addini fi buyuti azina Allah ba Allah ce.
Gaskiya.
To ya yi izini ku gina ɗakuna ku ɗaukaka ku ambaci Allah, amma abun ya gagara. Kuma matsalar da aka samu, in ma an gina masallacin, su ɗan uwan su ke rusa da kai, saboda ai mafi majoratin ba su horu da su fito su yi sallah a masallatan.
Gaskiya ne.
Kaga wannan abun duka kuskure ne na ƴan uwa. Eh, kuma in ana so abun ya kyau sai an gyara. Su waɗancan malaman da muke magana, su gyara almajiransu, su dinga koya musu karatun Alƙur'ani irin na malaman baya, baƙi da fassara.
Gaskiya ne.
Ya zama in ka kai yaron ka almajirci, mu ba mu da hanyar da za mu ci a daina almajirci. Idan mun faɗa kamar mun rusa hanyar.
Gaskiya ne.
Saboda wannan hanya ba ta da inda za ta ci gaba idan ba a nan.
Gaskiya ne.
Saboda Malam Ismail, in ka samu mutum kamar ɗan izala, kai wa'azi, ya ce maka ya imani da Qur'ani, to idan ya zo ya kawo kan hanya, za ka haɗa shi da wanda tun yana bai balaga ba ya gane hanyar yake bi, ka haɗa imanin su?
A bai zai har abada ba zai yi. Bai zai yi haɗa ba.
Za su ma ɗaya ma Ismail?
Za su zama ɗaya.
To kaga ba ɗaya bane.
Ba ɗaya ba.
Dan haka ashe a ina abin yake karuwa? Wajen kwala. Yanzu malamai a nan Kano kaɗai, almajiran mabiya Qur'ani, na tabbatar iya lalacewa ka samu 20,000.
Sun fi ma.
Eh?
Suna da yawa.
To kai ka san wannan dubban almajiran kaɗin su ƙoƙari ake su gane Qur'ani.
Gaskiya ne.
To mu abin da muke kiran ƴan uwan mabiya Qur'ani su gane, duk malamin da aka bashi amanan ƴaƴan mutane, yayi ƙoƙari ya koya musu Alƙur'ani baƙin nan da fassarar nan. Ka fahimta?
Na'am.
Idan mutum ya wayo ya san baƙi da fassara, to duk inda zai shiga zai fita lafiya.
Sosai ma kuwa.
Yanzu kamar wannan waya da ka gani, ai akwai malaman mu saboda tsoro ma aiki da ita ma ba sa yi.
Sosai ma kuwa.
Mu ga mu muna da ita.
Gaskiya.
Amma da muna da ita, sakamakon malaman sun karanta mana bala'i ce, yanzu zai wahala ka zo ka same ni kamar ni kamar kai a ce ka kunna kiɗa kana ji.
Gaskiya ne, ba zai yi.
Eh?
Ba zai yi.
To matasa yanzu da ba su da fassara, abu mai sauƙi ne zai kunna kiɗa kwana a kunnensa.
Sosai ma kuwa, su suka fi yawa. Gaskiya ne.
Ka san dalili? A waya yake jin karatu, shi bai da malami. Shi inda zai je da safe buɗe Alƙur'ani ya yi karatu ya ji an ci Allah ya ci ai kaza, babu.
Babu.
Sai dai ya ɗauka a waya. Shi kuma karatun waya masu maya, idan ya ji shi yanzu kamar Facebook, in ya ji wa'azi yana harbawa gaba, wani shiriri ta zai gani.
Sosai ma kuwa.
Eh?
Gaskiya.
Kenan idan bai da hankali zai ɗauki da wa'azin da wancan abin da ya gani na iskancin duka ɗaya.
Duka ɗaya.
Tun da duk a ciki ɗaya gansu.
Duka waje.
To ya zo makaranta ya buɗe Alƙur'ani gaban malam ya ce wurin ba mutunci a wurin kuma ba mutuntawa.
A ba zai yi ba.
Kar wanda zo.
Ba zai zo ɗaya.
Da haka ya kamata in muna so hanyar nan ta ci gaba sosai, to sai an ɗauko waccan hanya ta baya an haɗa da ita.
Gaskiya ne.
Hanyar nan ta baya, a zauna da yara a koya musu fassarar Ƙur'ani, sannan a taimaki malaman a ci gaba da karatun Alƙur'ani shi.
Gaskiya ne.
Kamar kai ma Ismail, sai ka ce ka yi boko a cikin tafiyar Alƙur'ani, ka je ka san littattafai, to kai ma an za ka yi wa'azinka naka daban ne, sai ka je kai kuma kai kira da hikimar ka domin ka ƙari Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Shi kuma wancan malamin a bashi a daina cewa ya ajiye waccan hanyar ya zo wata, domin duk watan da zai bi ƙasan waccan ce.
Sosai ma kuwa.
Ko akwai wata hanya sama da ta Ƙur'anin?
Babu, babu, sam sam.
To abin da ya ruɗi matasan mu yanzu, su ajiye waccan hanyar da a yi karatun Qur'ani baƙi da bazara a shiga sabo. To in an shiga sabon kuma ba mafita.
Ba mafita, gaskiya.
Nan ɗin dai da aka raina masa wannan, nan mafitar take. Domin dukkan mu nan a nan muka kawo nan. Duk ci gaban da Qur'ani ya samu wallahi ƙarƙashin nan ne.
Gaskiya ne.
Saboda lokacin da aka ce mu ɗin nan kamar shekara 40 da ta wuce ko 30 ko 20 ya muke duk walawa ne. Yau kuma mu ne mutanen da za mu ci a zo a bi Qur'ani. To abin da yasa malaman mu ne suka cusa mana aqidar Alqur'ani. Da sun bar mu a watsa kamar yanzu kowa ya abin da yake so, abin ba zai kyau.
A ba zai kyau. Tafiyan ba zai kawo yanzu ba.
Ba zai kawo yanzu ba. To har yanzu in ana so ma zama hanyar ta kyau, duk alaramman da Allah ya ajiye shi ƙarƙashin Qur'ani yayi haƙuri, zai ci ya sha, zai sa sutura, sannan kuma ya dai riƙe amanar da aka bashi.
Na'am, gaskiya ne.
Amma ka saki yaran mutane, ka ga wasu da suma, ka ga wasu malam da wanduna ana zame wando, ka gansu da wayoyi ana sa iyafus ana ta iskanci a makaranta, kai malam ba za ka yi magana ba. To kaga wannan ai ka cuci amana.
Gaskiya ne.
Kaga wannan zalunci. Haka muna kiran ga malamai su yi ƙoƙari su ci gaba da tafiyar da wannan aiki da Allah ba su, Allah zai taimake su.
Gaskiya ne.
Eh to kaji masu mai. Wannan ita ce hanya.
To duka duka masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron tattauna kai tsaye wannan kafa ta albarka ta Laban TV tare da wannan shaharar malami Aisha Malam Abdullahi Mai Fulani. To da kace mu za mu je mu da wasu mu daura daga nan muka tsaya.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كان لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa. Kuna sauraron tattauna kai tsaye wannan kafa ta albarka ta Laban TV tare da Sheikh Malam Abdullahi Mai Fulani. To kuma kallo da ƙarshe, wani irin kira za yi zuwa ga sauran ƴan uwa da kuma sauran ɓangarori a wannan lokaci da ƙarshe?
Gaskiya ne.
No.
Mana Ismail, mu kiran da muke a cikin wannan duniya da muke cikin ta, ko musamman ƙasar mu Najeriya.
No.
A musamman mu mabiya Alƙur'ani.
No.
Mu ƙoƙari babu wasu jama'a da za su zo daban su raya mana wannan hanya ta Alƙur'ani sai mu ɗin.
Gaskiya ne.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Wannan hanya ta Alƙur'ani, Malam Ismail.
No.
Allah ne ya kawo mu cikinta, ba wai don mu zura ido kawai mu kalle ta ba.
No.
Malam Ismail, idan Allah ya baka kuɗi a cikin hanyar Alƙur'ani, to ya baka kuɗin ne don ka taimaki Alƙur'ani.
No. Gaskiya ne wannan.
Idan Allah ya baka karatu komai ƙanƙantarsa, ya baka don ka taimaki Alƙur'ani.
No. Gaskiya ne.
Idan ƙarfi Allah ya baka, ya baka don ka taimaki Alƙur'ani.
No. No.
Idan ka gudu ga kuɗi, ga hanyar Allah tana lalacewa, kai ka sa dukiyar ka taimaki Alƙur'ani, to na tabbatar maka Allah ba zai baka.
No. No. Gaskiya ne.
Idan ga ilimi kana da shi, ka ƙi ka miƙe kai wa'azi ka ƙaro ma Alƙur'ani jama'a, to Allah ba zai baka.
No. Gaskiya ne.
Idan wani ƙarfi ake sawa a wuri don a ƙaro ma Alƙur'ani jama'a, kuma a ɗaga darajarsa, ka ƙi ka sa wannan ƙarfin naka, Allah ba zai barka.
No. Gaskiya ne.
Allah zai iya lalata arzikinka, zai iya lalata iliminka, zai iya lalata ƙarfinka.
No.
Haka mu kiran da muke yi, ƴan uwa su yi ƙoƙari kowa bai wadda Allah ya maza ya sa ta a cikin wannan hanya ta Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
A yi ƙoƙari.
No.
Mu dai muna nan muna iya daidai gwargwadon abinda Allah ya sanar da mu muna yi kafin rayuwa ta ƙare.
Gaskiya ne.
Muna kiran ƴan uwa kowa da yaran da manyan da matasan, wannan hanya tana buƙatar taimako a yanzu.
Gaskiya.
Masu kuɗi su sa kuɗi, malamai su sa ilimi, masu ƙarfi su sa ƙarfi, malaman da suke karantar da almajirai su yi haƙuri su dage da nuna ma yara tarbiyya da aƙida ta Alƙur'ani.
No. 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 Gaskiya ne.
Su tura musu aƙida, Allah zai taimake su.
No.
Masu kuɗin mu, Malam Ismail, ina kira gare su su bi anguwanni.
No.
Duk inda ba masallatai su yi ƙoƙari su sa kuɗi su gina masallatai.
No.
Haka ne? Kuma in sun gina masallatan su kuma yan duk a inda suke su dinga haɗa kai, su daina kyamar juna, wane ba bin wane, duk a ajiye wannan.
A dinga haɗuwa ana ma Allah ibada.
Gaskiya ne.
Wannan za mu ci gaba in Allah ya so ya.
Insha Allah.
Daga ƙarshe kuma ina sai kuma fatan alkhairi da addu'a da nake so in yi ga manyan malamanmu, irin su Sheikh Malam Usman Dan Gungu, Allah ya saka musu da alkhairi, dattijon arziki, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah kuma ya ƙara tsare mana shi.
Allahumma. Allahumma.
Sai kuma Malam Ala Sallami da mataimakinsa, shi ma Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara tsare shi. Sai kuma irin su Malam Idris Rijiyar Zaki da irin su Malam Mai Risala, su Alhaji masu suka duka wannan malamai masu ƙoƙarin da'awa ne. Sai kuma manyan malaman mu na gida, irin wanda ake ce musu na zaure, su ba za ma ka san wasu ba, amma suna nan ƙoƙarin fa ya kai ƙoƙari.
Gaskiya.
To malaman nan Allah ya shirya zuriyar su gaba ɗaya, Allah ya sa da mu da su mu gama lafiya.
Allahumma.
Dukkan makarantun mu Allah ya tsare mana su. Makirai kuma masu shiryo makirci akan Qur'ani, wai don su rusa Qur'ani, Allah kar ka taimake su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka rusa mana su darajar Alqur'ani. Qur'ani littafin Allah, littafi mai haske. Wanda yake son haske ma su ya bi Alqur'ani, wanda yake so ya gama lafiya ya bi Alqur'ani, wanda yake son ci gaba ya bi Qur'ani, wanda yake son aljanna ya bi Qur'ani.
Gaskiya ne.
In ka bar Alqur'ani ba ci gaba, ba haske, ba kuma aljanna.
Gaskiya ne.
To saboda haka Allah ya samu gama insha Allah.
Allahumma. To duka duka masu kallon mu da sauraron mu, an muka kawo ƙarshe wannan tattaunawa a wannan rana. Yanzu ta'ala zuwa gaba za mu ci gaba kawo muku wannan shirye-shirye tare da Sheikh Malam Abdullahi Mai Fulani a wannan kafa ta mai albarka. Da ƙarshe ku ci gaba kasancewa tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كان لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله